الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan masallaci mai albarka, masallacin Abu Dharril Gifari radiyallahu anhu, masallacin sunna, masallacin sunna, masallacin ƙungiyar Izalatu Jama'atul Bid'a wa Iqamati Sunna, masallacin Ahlus Sunna na farko kenan malam garin Abuja.
Masha Allah.
Kuma masallaci duk turarin da ka gani da dama malam ka turara a nan wurin, dan masallacin da ya saba da tururi. A tare da mu akwai Doktor Al-Sheikh Al-Murabbi. Wani tsaya nan to dan na ji ana tana'u, kada in yi lagau. Muhammad Thani, wanda aka fi sani da Abu Haitham, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Sani, Malam Muhammad Sani Abu Haitham, ba sai na yi ta'arifinsa ba, don huwa ma'aruf, wal ma'aruf la yu'arraf, wa ta'rif al ma'ruf yaziduhu gumudan, sai da haka la yu'arraf. Malam alhamdulillah muna tare da shi a ƙasar Masar. Ban manta sanda na raka su sun shiga mota za su kama hanyar tafiya ƙasar Sudan. Kila malam ya manta, an muka hoto a wurin, ba hula a kaina kama ba hula a kanka lokacin. Za su tafi ƙasar Sudan, lokacin zai je ya gama digirin farko, zai je digiri na biyu. Kuma Allah ta'ala ya sanya aka je aka yi digiri na biyu a ƙasar Sudan, aka je aka yi digiri na uku a Malaysia kuma Eh?
Ana kan yi. Ana kan yi.
Ok, ana kan yin digiri na uku a Malaysia. In an gama za a je a digiri na huɗu da digiri na biyar da na shida da na bakwai da na har na 10 insha Allah. Ai ba tsayawa za a yi ba. Shi karatu in an fara minal mahadi ne ilal Lahadi, tun daga tsumman goyo har zuwa kabari ba za a daina ba insha Allah. Kuma wanda Allah ya sanya bai taɓa ganin Malam Jafar ba, Allah ya gafarta masa, yana jin kasasuwansa, bai rayu da shi ba. To yanzu da za a ɓoye malam, malam ya dinga bayanai, sai ka ɗauka Malam Jafar ne ya taso. Wannan shine photostat, photocopy na Malam Jafar. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa sadadi. Malam a gajiye yake. Jiya malam sun buɗe masallaci a garin Daura, garin su baba mai gaskiya, garin su Baba Buhari. Sun je sun buɗe da a to garin su Malam Jafar. Ai Malam Jafar ɗin Daura ne. To garin su Malam Jafar, dan nago suna kabbara kuma kabbara bata kai ciki ba. Garin su Malam Jafar shahidi insha Allah. Sun buɗe masallacin Juma'a, ko malam ana gama sallan Juma'a ya kamo hanya ya nufo garin Abuja. Cikin ikon Allah sai ya haɗu da jarabawa ta gosulo. Daga Daura zuwa nan ina ga sun yi wurin awa 18. Dan an yi waya da malam wurin ƙarfe 11 suna wajajen jere. Muna expecting ɗinsu insha Allah 12, ƙarfe 1 sun iso nan. Sallan asuba na gabatar da malam zai zo ya mana sallah ya mana abin ga, sai na gaban ga malam a masallaci ba. Bayan sallan asuba gari yayi sha, sai ga malam sun iso. Nace a malam an samu wani hotel ne an kwana. Yace wallahi iso wasu kenan. Sun haɗe da gosulo a mota suka kwana. Kuma suna isowa abinda suka yi kawai suka aje jikarsu, aka yi wanka aka karya, muka tafi wani program. Sai ƙarfe 6 da wurin 20 muka tashi daga program ɗin, daga can muka yi nan. Aikin kenan. Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya ƙara ikhlasi malam. Insha Allah ta'ala ba tare da na cika ku da surutu ba, a matashiyar karatun malam ta yau insha Allah ta'ala istijwab ne, amsa ce zai ba da. Kun mai tambaya? To zai ba da amsa tun ma kafin ku yi tambayan, dan ya san kuna da tambayar. Amsa ce zai ba da. Akan me zai ba da amsar? Zai ba da amsa dangane da waɗanda suke bambanta ɗan juma da ɗan jumai. Ƙur'ani Da sunna akwai bambanci? Ƙur'ani da sunna akwai bambanci? To kun san akwai wanda suke bambanta tsakanin Ƙur'ani da sunna ko? Ƙur'ani da hadisi. Sai su ce a mu Ƙur'ani kaɗai za mu bi. Afa bi hadhal hadisi ta menene ayan take? Su wani hadisi ba ruwansu da wani hadisi, su Ƙur'ani kaɗai ya ishe su aiki. Wanda a cikin Ƙur'ani kuma ba su ga inda aka ce a sallah azhar raka'a huɗu ba. Ko sun gani? An dai kawai ce a yi sallah. To malam zai bada amsa insha Allah ta'ala akan waɗanda suke bambanta Ƙur'ani da sunna ko wanda suke bambanta Ƙur'ani da hadisi a wajen aiki. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya saddada harshen malam. Allah ta'ala ya ba malam ayoyin da zai amayar mana don mu samu fahimta, mu samu amsa ta waɗanda suke bambance tsakanin Ƙur'ani da hadisi. Mu dai ahlus sunna mun ɗauka da Ƙur'ani da hadisi suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Mun yi imani da Ƙur'ani kuma mun yi imani da hadisi. Akarmakallahu, faltatafaddal mashkuran wa ma'ajura.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci na sunna na farko a garin babban birnin tarayya Abuja, ina mana lale da maraba da kuma son barka da fatan alherin mu fara lafiya kuma mu wanye lafiya. Malam Hassan ya yi maganganun da zai yi na daidai, Allah ya bashi lada, na wanda yake ba daidai ba ya kuzuzuta, Allah ya sa shi ma ya dai ya gyara kuma ya bashi lada a kai. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Taba'an Malam Hassan Funtuwa tsohon aboki ne a ƙasar Misra ƙwarai da gaske, an daɗe ana tare. Kuma wannan shiga ni da na zo sai na kicibis na gan shi a haka, ce masha Allah ya zo abin nan zil azhar kenan. Allah ya baru fikum. Ina godiya ƙwarai da gaske. Shakka babu ban yi tsammanin wannan kalima da za mu isar da ku ba, duk da dai na san akwai irin mufaja'at ɗin nan, matuƙar an haɗu da su ‘yan uwa ba a ce komai a irin zama ko kuma wani abu makamancin haka ba. Duba da gaskiya ɗin, a mana haƙuri, abin da ba a same shi gaba ɗaya ba, ba a same shi, ba a rasa shi gabaki ɗaya ba. Lalle ɗin a gajiye nake ƙwarai da gaske. Akwai ina magana watakila ina ganin wasu bibbiyu ma. To amma insha Allahu tunda magana ce aka ce a alakanta abin da Ƙur'ani, to ka zan shi Alƙur'ani huwal muqidu, shi mai tayarwa ne. Ana maganar Ƙur'ani na ji wallahi Allah ya cire min wannan gajiya ɗin. Kuma musamman ma aka ce amsa ake so a bayar ga da zai iya amsa wannan ƙalubalen batun baya da aka amsa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. A bayani na ban cika son ina kama suna ba, amma dai duka babu kama suna, mai hankali zai gane da suwa ake magana. Ina fata mun fahimta. Yan uwa, wannan yammaci ne yau ranar Asabar kenan. Ina ga ɗan uwa ya ɗan manta bai faɗi kwanan wata ba saboda tarihi, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Yau muna 19 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 kenan ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka je wannan tattaunawa da ku, amsa ce muke so mu isar a matsayin ga dukkanin wanda yake ƙoƙarin raba tsakanin Hassan da Usaini. Wane Hassan da Usaini? Wanda yake ƙoƙarin raba abu ɗaya, jijiya ɗaya, maɓuɓɓuga ɗaya, mashaya ɗaya, reshe ɗaya, stem ɗaya, a maka da turancin, wanda ke ƙoƙarin cewa sai ya raba tsakanin gaskiya ta zamo ƙarya, wannan kuma ya ɗauki ƙaryarsa ta gefe ta daban. To insha Allahu za mu ba da amsa daidai gwargwado a gurguje Wannan a matsayin mujmal ne, bayanul ijimali ɗin zai biyo baya da izinin Allah. Ma'ana za mu yi shi a dunkule, idan sun amsa neman ƙarin bayani ko kuma ƙoƙarin ba da wasu amsoshin da watakila rarage fa ne, to daga baya kuma sai a kuma magantuwa da izinin Allah. Ma'ana 'yan uwa mu gane, dukkanin mai ƙoƙarin cewa zai raba tsakanin Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle yana yunƙurin ɗaukar dimar magaji da nishi ne. Allah ya sa akwai Hausawa. Ka san dimar magaji da nishi ko? To duk wanda yake ƙoƙarin cewa zai raba Alƙur'ani da nisa da sunna, kamar ka ce in ga wannan gatarin daga nan zuwa asuba kai ta saran Zuma Rock ɗin nan mu ga me za ka samu. To abin ƙoƙarin raba Ƙur'ani da sunna ya fi gaban nan 'yan uwa. Ƙur'ani da sunna dukkaninsu suna fitowa ne daga maɓuɓɓuga guda ɗaya, shine alwahyul ilahi, wahayi na Allah Maɗaukakin sarki. To ta ya za ka raba tsakanin Allah da manzansa? Ta ya za ka raba tsakanin Alƙur'ani da sunna? A duk duniya babu wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so ya fi ƙauna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya riƙe shi a matsayin khalil, badaɗayi. Babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa a wannan al'umma a matsayin badaɗayi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi ya riƙi Allah a wannan matsayin hulla ɗin, ya ce law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Aba Bakrin khalila. Da zan riƙi wani a matsayin badaɗayi ba Allah ba, da na riƙi Abubakar. Wannan yana nuni akan turmusa hancin 'yan Shi'a, ina fata mun fahimta, masu ƙoƙarin zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ita kulla ba a haɗa mata kishiya. In ka riƙe mutum a matsayin badaɗayi guda ɗaya, ba ka haɗa ta da wani, ga kamar soyayya ba ce. Ina fata mun fahimta. To 'yan uwa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, sunnarsa a dunkule da kuma Alƙur'ani abu ne guda ɗaya. Waccan ayat da take bayani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, da kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Adh-dhikru hunak fil hijri. Wannan lafazin adh-dhikr a cikin suratul hijri, mu a wajen malaman tafsiri da suka karantar da mu a ɓangaren takhassus, adh-dhikru huna lam yahtassa bil qur'ani wahda bal yashmal al-qur'an was sunnah. Ma'ana bai takaitu kaɗai Alƙur'ani ba, ya ƙunshi Alƙur'ani da sunna tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai kiyaye addininsa da wasu rijal, mazaje waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake amfani da su. Wannan mazajen a ɓangaren Ƙur'ani ne, a ɓangaren hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah zai amfani da su wajen kiyaye wannan addini nasa. Bari na fara da tambaya sai na dira akan amsa. Tambayar ita ce ƙarshen muhadara. To bari mu ɗauko ƙarshen don ya dawo farko. Menene ƙarshen? Ƙarshen shine dukkanin wanda yake jin shi masanin Ƙur'ani ne, don haka suke riyawa Ƙur'anin ne ya ishe su, suke ga za su taƙaitu da Ƙur'ani, ba su buƙatar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga tambayoyi guda uku, in dai ka iya amsa su da kyau, to mu ma mun zama naku. In dai kun amsa su da kyau. Wannan shine ƙarshen muhadarar, zan kuma gabatar da su su zamo mana matashiya. Ba mahaddacin Ƙur'ani ba ne kai? Ba ka iya Ƙur'ani ba? Ba kana ji da Ƙur'ani ba? Kana jin ka a taɓa ka aya, ka tashi aya, bacci aya, a koda yaushe aya. Tambaya ce mai sauƙi. Wannan Ƙur'anin da kake gani, don Allah waye maka wahayinsa? Na biyu, cewa ba za ka yi amfani da sunna ba, za ka fahimci ayoyin Alƙur'ani yadda kake gani. Menene madogararka wajen fahimta? An fahimta da kyau? Idan ka ce a'a ba wahayi aka yi mini ba, to sai tambaya ta ukun ta zo, to waye malaminka? Kun ga waɗannan abubuwa guda uku, duk abin da suka faɗa tarko ne, amma watakila ina da nesa da ku Abuja, zan fasa tarkon. Ma'ana ko da sun ji sun kama ba matsala ba ne, su je su nemi yadda za su samu amsar da izinin Allah.
Zan dawo kan waɗannan abubuwa guda uku, saboda duk lokacin wanda ya ce babu ruwansa da Alƙur'ani mai girma, ma'ana kai babu ruwansa da sunna, shi Alƙur'ani kaɗai, to za mu ce maka yaushe mala'ika Jibril ya zo ya maka wahayi? Ba dogon turanci, ba dogon larabci, ba dogon bayani, a mantiki za ka ƙura wannan mutumin. An gane? Wane ne ya maka wahayin Ƙur'ani? A'a, ba wahayi aka yi mun ba. To ɗayan biyu, shin mafarki kai aka koyar da kai, ko kuma kakan kakanka ne koyar da kai? E, koyar da ni aka yi. Wa ya koyar da kai? Babana. Amsa tambayar farko, ko dai ya ce wahayinsa aka yi masa, ko kuma ya ce me shi ma kakan kakansa ne koyar da shi. To mu je kaka na uku, wahayinsa aka yi masa, ko kuma a'a shi ma koyayi daga kaka na huɗu. Kaka na huɗu, kaka na huɗu wa ya koyar da shi? Wahayi daga Jibrilu alayhi salam, ko kuma shi ma koyo? Haka za ku yi ta tafiya da su, dole su amsa muku ɗayan biyu, babu kwane-kwane. Wa ya koyar da kai ƙur'ani? Kawai tashi ne na gana iya, ƙarya kake yi. Dole ne ɗayan biyu, an maka wahayinsa ne ko kuma an koyar da kai. In ko wahayinsa aka yi maka, to mu ma muna so a yi mana wahayi dan yau mu zama 'yan ƙur'aniyu, dan yau mu zama 'yan tatsi ne yadda suke faɗi, tunda za a iya mana wahayi ko? In ku ka ce ba za a iya ba, koya aka yi. To wanda ya koyar da kai yana da malami, malamin ne yana da malami, kuma in ka je ka dawo wallahi magaryar tikewan malaman nan naka su ne waɗannan rijalin da suke kafaffu guda 10 da zan ambato su na ƙur'ani, kuma su ɗan ɗaliban makarantan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ina fata mun fahimta. To idan mun ji wannan sai mu dawo batunmu na farko. Zan dawo kan wannan batu domin na sauka, na gabatar da shi ne a matsayin matashiyar ƙarshe. ‘Yan uwa, musulunci da muke ganin dukkanin wanda inda ya amsa sunansa zai yi musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, addini kadai a wajen Allah shine musulunci. In dai fa ka ce musulunci za ka yi, to dole kai haƙuri, dole ka bi tsarin musulunci. Shi kuma tsarin musulunci ƙur'ani ne da sunna. Allah ne yake aiko manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine yake zaɓar ainihin wato yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, ma'ana yake zaɓar manzanni daga cikin mutane, istifa'i ne. To don haka duk wanda Allah ya zaɓa ya ce manzo ne, to wallahi al'azim karantarwar wannan manzan addini ne. Abinda manzo ya ce ku yi addini ne, abin da manzo ya ce kada ku yi shi ma addini ne. Da manzo ake gane littattafan da aka bayar. Gabanin Ƙur'ani an saukar da Attaura. Allah ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, ya saukar da Injila ga Annabi Isa, Zabura ga Annabi Dawud. Akwai kuma suhuf da an saukar wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da kuma Annabi Musa. Dukkanin waɗannan littattafa suna buƙatuwar waye zai musu sharhi, waye zai musu bayani, wane ne zai zama mai haska abin da ake nema. An gane da kyau? Abu na biyu, ko in ce na'am, a ƙarƙashin wannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Kitabun, alqur'ani wani littafi ne malam, anzalnahu ilayka, anzalnahu ilayka ayyuhal qur'ani, ko kuma ayyuhal, ni ambatan sunan su ma da qur'aniyun, ai kimanta su kai ma'abota qur'ani. Duk ma'abocin qur'anin da ba shi da alaka da sunna ƙarya yake, ɗan haure ne, baƙo ne a gidan nan, ba shi da alaka da qur'ani. Cikakken ɗan gidan qur'ani shine mai tsotso fahimtar qur'ani daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƴan ƙaryar san qur'ani, kitabun anzalnahu ilaika ku ake nufi? Waccan tambayar da na gabatar da farko cewa mala'ika Jibrilu ya muku wahayi, dole ka yadda kafin ɗin nan damirun ne ya'udu ila man? Ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne da muka saukar maka shi sallallahu alaihi wasallam liyadabbaru ayatihi, domin mutane su dinga tintintini, suna faɗakastuwa, suna yin tadabburi cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. To shikenan, gaya mun dan Allah ya za ka yi tadabburi in ka je ka dawo? Wallahi zan tambaye ka tambaya ta uku, na ce ɗazu, to ya kake fahimtar ƙur'ani?
Na san ka Bahaushe ne, babanka Bahaushe ne, kakanka Bahaushe ne, kakan kakanka Bahaushe ne. Ƙur'ani kuma nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ƙur'ani lisanun arabiyyun mubin, kai kuma lisanun hausawiyun gairu mubin. To ya aka yi ka fahimci cewa waccan ayar da ita za ka yi ibada, waccan ba za ka yi ibada ba? Ina fata mun fahimta. Eh, saboda na karanta ne. Me ka karanta? Larabci. Larabcin nan a ina ka karanta? Ƙur'ani ne ya ce na karanta. To yadda ƙur'ani ya ce ka karanta, haka ya ce ka ba annabi, ka bi sunnoninsa. Ina fata mun fahimta. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Me yasa kuke imani da wani sashe kuke kin yin imani? Wannan siffa ce ta Yahudawa. Ina fata mun fahimta. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba fa zunzurutun qur'anin kawai madarar haddar ake buƙata ba. An gane? Ibnu Taymiyya yake cewa wa tadabburul kalam biduni fahmi ma'anihi la yumkin, ko kuma kusan magana irin wannan, yin tadabburi ba tare da ta'aƙulin zancen ka hankalci me ake nufi ba, wannan abu ne da ba zai yi ba. Tadabburi yana farawa ne daga ka fahimci me ake nufi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki ko maliki, da kace maliki, da kace maliki, kai wai tsaya ma, ƙira'a taka nawa ce ma? Da wani ƙur'anin kake karanta ƙur'ani? Shin guda ɗaya ce ko kuma guda 20 ɗin? Idan ka matse su, da wahala ka samu wanda zai iya kawo maka ƙira'o'i sanannu tabbatattu da sanadinsu ingantattu yadda aka koyar sama da yadda yake da wannan. To ya za ka haɗa ga mai ɗaya da mai 20 kuma? Kai ƙur'aninka izu 60 ne, ga mai 60 so 20, don Allah ya fi son ƙur'anin. Ina fata mun fahimta. Mu a cikin malamanmu da ɗaliban ilimi akwai waɗanda suke da 60 so 20, ko ba ku gane me nake nufi ba? 60 so 20, shi kuma 60 guda ɗaya ce. Hal yastawiyani masala? Wa ya fi son ƙur'anin? Idan akwai wanda zai gori da ƙur'ani, ai mai 60 so 20 ne, ba 60 so ɗaya ba. Zan fasa muku wannan, ku tuna min a ƙarshe me nake nufi da wannan batu ɗin. To don haka dai Ubangiji Allah a cikin ƙur'anin yake gaya mana, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, Allah ya ce wallahi ba za su imani ba. Ya rantse da ubangijin Annabi Muhammadu, Allah ya rantse da ubangijin Annabi Muhammadu, yani ya rantse da kansa, la yu'minun, ba za su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun jagorantar da kai, sai sun sanya ka ka zama mai hukunci a dukkanin abin da ke gudana a tsakankaninsu, fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Sannan ba su samu wani ƙaiƙayi da jin ba daɗi cikin abin da ka yi hukunci ba, sannan su miƙa wuya miƙawa, su shiga musulunci da kyakkyawan niyya. Ina fata mun fahimta. To gashi dai ba ƙur'ani muke karantawa ba. In ka ce mu bi ƙur'ani kaɗai, to gashi nan ƙur'ani ga abin da ya ce. Ya ce kitabun anzalnahu ilaika, ni da kai mun yi ittifaƙin wallahi ba kai ake nufi ba wannan kafin ɗin. Wa ake nufi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai ba za ka ce Annabi Muhammadin ba annabi ba ne, ka yadda ko? To Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Sannan Allah ya ce ayi tadabburi. Mun yi ittifaki kai dai da kake maganganun nan ba Bahaushe ba ne, sai ka koyi larabci, ko kuma su ma larabawan da kuke tsotso dan abin ya canza zani. Ai da za ku gansu dakal dakal, ba kaza ba kaza. To amma yanzu za ka ga ana ɗaukan wanka, hula tana kyalle, ga manyan kaya. Ai ka san ƙaryar haka take, idan an ɓulla can bata ɓullu ba sai abu ta wata hanyar. To duk inda kuka ɓulla kuka kurɗa kuka sukurkuɗo, akwai masana ƙur'anin da za su zo suna yin bayani a haska torchlight ɗin ƙarya mai batira 20 da nawa ne Malam Kabiru Gombe yake faɗi, za a fayyace menene yake na gaskiya. Ina fatan fahimta. To dai ga ƙur'anin saƙonsa, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kai a wata ma aya cewa yi wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, ku karɓa abin da ya hane ku, ku hannu. Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah madaukakin sarki baro baro a wannan aya cikin Nahali ma'ana yake cewa wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani. Ta adh-dhikru huna alqur'an wa dhikru hunaka fil hijri alqur'ani was sunna. Ya ka fahimci haka? Eh, saboda fahimtar alqur'anin, saboda akwai abin da ake kira cikin ilimin alqur'anin at-tashabuhul lafzi, an gane? Ko kuma abin da ake kira, na'am, at-tashabuhul lafzi, nan ka gan shi ma'ana kaza ce, can ma'ana ce kaza ce, an gane da kyau? Ka ɗau waccan ma'anar ka ce ita ce waccan, waccan ita ce waccan, to ka yi gwari cikin alƙur'ani. Me zai bambance maka alƙur'anin da kansa dai? Ina fata mun fahimta. To mu dawo cikin nan. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, an saukan maka da alƙur'ani litubayyana linnas, domin kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukan musu na alƙur'ani. Dan Allah a wannan ayar me abin rashin fahimta cewa annabi ɗan aike ne? Ɗan aike kam ya zo babu saƙo, ya zo babu manufa, ya zo haka kawai kowa ya fahimci addini yadda ya ga dama? Dole akwai manufa. Annabi ɗan aiken Allah ne, ya zo da shari'o'in musulunci, ya zo domin ya sanar da kai wai laulahu ba daban ma annabin ba, ta ya za ka san ƙur'anin? Shi yasa ku riƙe tambayoyin can guda uku da na gabatar. Na farko, shin kai ma wahayin aka saukar maka? Wane ne ya saukar maka da wahayin? In ka yadda annabin aka saukarwa, to ya za ka yi da waɗannan ayoyin? Shin cikin ƙur'anin ka 60 ɗinka ka yadda akwai waɗannan ayoyin? Mu dai mun ce 60 so 20 da muka karanta duk akwai waɗannan ayoyin. To ya za ka yi? Dole ka sallama, eh haka ne. To ya suke, me ake nufi da su? Ana nufin annabi aka aiko wannan al'umma ya bayani. Don haka dai idan za mu hukunci sai mu ce dukkanin wanda zai yi musulunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dole ya yadda ƙur'ani da sunna abubuwa ne dukkaninsu wahayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mai yin bayani, mai yin sharhi, mai yin me ake nufi da zance na Allah. Kai da annabi wa ya fi sanin Allah? Allah maɗau annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa sanin Allah, shi yake bayanin wa ma ya zo da falala alƙur'anin, wa ya zo da cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Ba daban annabin ya zo da ƙur'ani ba, wahalar da annabi ya sha gabanin a saukar masa da ƙur'ani, kai me ka sani na wahala? Mala'ika Jibrilu ya matse shi har so uku sannan fa aka fara wahayi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kai ya ka samu ƙur'anin, duk wahalar da ka sha, duk rashin jin daɗi, ba ta yi wa ma zai kamanta da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wahayi ko yake karɓar wahayi lokacin da ake saukar masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam har gaggawa yake wajen kada ya manta abin da ake saukar masa. Allah yake cewa menene? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana thumma inna alaina fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, ay fattabi' qira'atahu, thumma inna, na'am, thumma inna alaina bayanahu. Annabi dan gatan Allah ne, Allah ne tattara masa shi a kirjinsa. To a yau ‘yan uwa, dukkanin wanda zai zo ya ce alƙur'ani daban, sunna daban, ku sani da babban murya ba addinin musulunci ba ne. Duk wanda zai musulunci, duk wanda zai addinin Allah, addinin musulunci, to dole ne yadda akwai ƙur'ani, akwai sunna tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda take sharhin wannan ayoyin alƙur'ani mai girma. Shi alƙur'ani da muke ganinsa, wajen fahimtarsa, wajen tsakaninsa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, bari ma mu tambaya, shin dukan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani na dangane da ayoyin alƙur'ani mai girma? Saɓani ne na malamai. Wasu suka ce yayi bayanin gabaki ɗaya, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yajib an yu'lam anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabihi ma'ani al-Qur'an Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Hadha wa hadha yatanawalu hadha wa hadha. Ma'ana wannan yana ɗaukan ma'anar cewa yadda annabi yake musu bayanin lafazinsa ya koyar da su, aka samu mahardata alƙur'ani, madaka ƙur'ani, masanansa. Duk sanin ƙur'aninka da haddaka ba za ka kai irinsu Ibnu Mas'udi ba. Ma'anar ayoyin alƙur'ani ba za ka kai irinsu Abdullahi ibn Abbas ba. Kai ƙarshe su makarantar tafsiri ma ta tike a wurinsu. In dai tafsiri na ƙur'ani ne, in dai ya zo maka da Mujahidu, daga Mujahidu ya wadatar maka, kamar yadda Sufyan yake faɗi. Mujahid kuma ɗalibi ne, almajiri ne a wajen Abdullahi ɗan Abbasin. Ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana tsayar da shi me ake nufi da wannan, me ake nufi. Ainihin wato Ibnu Abbasin yana ba shi amsar me ake nufi da wannan ma'anonin. Ina fata mun fahimta. Mai yasa? Saboda sanin su da karatun Alƙur'ani. Wallahi al'azim, da sun san sunna ba addini ba ne, ƙur'ani ne kaɗai, da sun yaddan ƙur'anin kaɗai za su yi. Kada ku manta ba, an samu irin 'yan hayaniya da zafin kai da su kaɗai abin da ya shafi ƙur'ani ƙur'ani. Lokacin da Ibn Abbasin ya je ya buga da su da ƙur'anin a ƙur'anan can, ya ƙure su, ya makure su, ya shaƙe su, amma fa da hujja. Sai da aka samu da yawansu suka tuba, suka gane ashe ƙaryar ƙur'ani suke, ashe ba su gane ƙur'anin ba. Mu ba mu ce ƙaryar ƙur'ani kuke ba, amma fa in kun ce kule, akwai masu ce muku cas. Shiru shiru ba yana nufin wai ba a san ƙur'anin ba ne. Abin da nake nufi a nan shine duk mai yin wannan addini dan addini ne, addini na musulunci dole ka haɗa ƙur'ani da sunna, to lalle ya tuba ya daina. Mabiya irin wannan tunanin ba addini ba ne. Addini na cewa ƙur'ani daban, sunna wani abu ne kaza, wannan ba addini ba ne na musulunci. Ina fata mun fahimta. Addinin musulunci shine ka haɗa alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauko sunna a yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaƙarta da ƙur'ani a mahanga ta farko zaka ce ɓangarori ne guda uku. Ko dai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatattu, sunna kenan, abinda muke nufi a nan, su zamo mu'akkida ne, ma'ana an ta'tiya as-sunnatu mu'akkidatan lima fil Qur'anil Karim. Sunna ta zo tana ƙarfafar, tana tabbatar da abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Duk zan ba misali a ƙur'anan can da hadisan can kuma. Ko kuma ta zamo mubayyinatan wa sharihatan lima fil Qur'anil azim. Wannan ya kasu kashi huɗu zuwa biyar. Ko kuma ta zamo kashi na uku a cikin jigon kasa-kasan da muka yi, za'ida, an takuna sunnatu za'idatan akan abin da ƙur'ani bai zo da shi ba. A'a, ba mun yadda shi ɗin ɗan aike ba ne. Idan ɗan aike ya ce ga abin da yake na shari'a, za ka ce masa dan menene? Arsil hakiman wala Tusi. Idan ka yadda wani nagartacce ne, sake shi ya tafi, kada ka ce masa ga abin da zai, ga abin da zai, shi ya fi ka sanin me zai yi. Ai idan ka samu masani gwarzo na hanya, ba muna Abuja ba yanzu, da zan ce zo ka kai ni guri kaza, ni ba ne Abuja, ban santa da kyau ba, amma ka bi da ni ta guri kaza, ta guri kaza, ina ɓata wa kaina lokaci ne. Amma wataƙila Malam Hassan gwarzo ne, masanin hanya ne, to arsil hakiman, kawai ce masa kai ni wuri kaza cikin sauri, ya san hanyar da zai biya kai ka. An gane da kyau? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo da shi, wannan wahayi ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. To a waɗannan ɓangarori guda uku, kamar yadda na faɗa, ka riƙe a kanka, alaƙar sunna da ƙur'ani ba ta ma'ana ba ta fita daga waɗannan ɓangarorin. Ko dai ta zamo sunna ce mu'akkida, ta zo tana akkada, tana tabbatar da abin da ƙur'ani ya zo da shi. Wannan ko akwai misalai da dama. Misali, ai muna da hadisi tabbatacce, ina ganin Abdullahi dan Umar ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajjil baiti. A wata ruwayar aka gabatar da hajji akan menene? Akan as-sawm. Kaga waɗannan ba suna nuni akan filolin na ma'ana tiraku ko kuma ginshiƙai na musulunci guda biyar ba?
Ai wannan ƙarfafa ne akan abin da Ƙur'ani ya zo da shi. To shine muka ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kan zo dan ƙarfafar abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Dukkanin cikin waɗannan abubuwa guda biyar da muka ji, ɗauko su, shin ba za ka samu aya a kansu ba ne? Fara daga kan maganar shahada, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, fa'lam annahu la ilaha illallah. An gane? Kaga wannan me kenan? Shahada ce cikin suratu Muhammad ko suratu Qitalin. Fa'lam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Shi yasa Imam al-Bukhari ya ce fa bada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Sai aka fara bayani akan fa'lam, kai hankali, duk ilimin ka, duk zafin kanka, matuƙar baka fara jagorantar da ilimi ba, to zaka samu wato rudu ya rinjaye ka ƙwarai da gaske. An gane? Zan Allah ne ya ce menene? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi. Wai dan Allah akwai wata shaida sama da wannan shaida? Muhammadun Rasulullah, Muhammadun mubtada marfu'un bil ibtida, Rasulullah khabar ne ko? Muhammadu manzan Allah ne. Kuma a duk cikin Qur'ani, daga cikin abin da nasku baya ma kwankwasa masa ƙofa shine ɓangaren al-akhbaru. Ba za ka taɓa jin abin da Allah ya ba da labarinsa wai a ce ya tarihin nasku ba, wai nasku ya zo masa. Nasku baya zuwa wajen abin da yake na labari. To Allah ya ba da labari Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan aike dole yana zuwa ne da saƙo. Dan me ka yadda cewa shi Rasulullahi ne, baka yadda kuma da saƙon da ya zo da shi, Ƙur'ani ya tabbatar masa da wannan saƙon ba? Ina fatan fahimta. To kaga a nan mun samu shahada akan cewa fa'alam annahu la ilaha illallah da kuma Muhammadu Rasulullah. Kaga kenan ashe wannan yayi daidai da shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. In ka ce abduhu, bawansa ne, kamar yadda annabi ya fi so a kira shi bawa, ya faɗi cewa shi bawa ne dan Ƙur'ani ne ya fara kiransa da cewa bawa ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura wa annahu lamma qama Abdullahi. Wa me kake nema sama da wannan? Shi yasa ya ce ya fi son a kira shi da Abdullahi wa rasuluhu. Sannan idan ka zo a cikin wannan ginshiƙai na musulunci ɗin, ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamis sala, a tsaye da sallah. A je ka cikin Ƙur'ani, sallah sallah nawa ne? Wataƙila in na baka aikin harji za ka fitar da sallah da zuwanta da cikin abin nan. To harjantar da haddaka bisa daidai mana. Ina fata mun fahimta. Wa aqimus sala wa atuz zaka. Aqimus sala, ku tsaye da sallah. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Amma a yaushe? Lokacin da suka yi imani, suka yadda da waɗannan rukunan. Amma dukkan waɗanda suka tozartar da sallah, sai a samu menene? Fa khalafa min ba'dihim khalfan khalf fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawati. Ma'ana suka tozartar da sallah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah sallah ga ta nan da yawa a cikin Alqur'ani. Qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. A can ƙarshe walladhina ala salawatihim yuhafizun. A'a, fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithani. Sai kaga kamar ba a karanta Alqur'ani din, ga magani a gonar yaro. Abin yakan bani takaici wallahi, kaga wani ga Qur'ani iya Qur'ani, ga tilawa iya tilawa, amma kuma fizgar shaidan ta wancan tunanin ta fizge shi. Ka tuba dan uwa, haɗa wannan Ƙur'anin da sunna, kaga taimako, kaga buɗe, kaga yadda Allah zai yi da kai a cikin ainihin wato gidan duniya da lahira gabaki ɗaya. To kaga waɗannan Ƙur'ani ya zo, sunna ta tabbatar da su a matsayin mu'akkidatan, ta tabbatar da su. Haka ɓangaren abin da ya shafi zakka, wa atu zakka, haka za ka yi taji, wa atu haqqahu yawma hasadihi ko yawma hisadihi, ta ɓangaren amfanin gona da zakka. Ina fata mun fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Haka shi ma abin da ya shafi azumi din, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaida ai azumi. Haka shi ma hajjin, walillahi ala nasi hajjul baiti ko kuma hajjul baiti, walillahi hajjul baiti an shahidin. Je ka cikin Shatibiyya, To kaga kenan a nan dukkanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi na Ibn Umar, zaka same su, akwai su a cikin Alƙur'ani, ya zo yana a Ƙur'ani ya zo da su a dunkule, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin su. To mataki na biyu, idan ka je ma'ana ta biyu, alaƙar sunna da Alƙur'ani, muka ce sunna mubayyinatan ce, sharihatan lil Qur'an, tana bayani ne, tana yin sharhi akan wasu ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ba dukkanin komai sunna take bayani ba. Bayanin sunna da Ƙur'ani ɓangarori ne guda huɗu. Shi yasa na faɗa ɗazu, bari ne wata tambaya da ma kuke cewa sunna sunna, shin dukan sunna ta yi bayanin Alƙur'ani? Ba duka ta yi bayani ba. Tafsiri da kuke gani, yan uwa, ya kasu kashi huɗu, kamar yadda Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wanda ya rasu shekara tana 310, ya kawo asar daga Abdullahi dan Abbasin, yake cewa tafsiri kashi huɗu ne, ma'ana ta ɓangaren yadda ake iya saninsa, ba ta ɓangaren mai bincike ba, don akwai mahanga ta ɓangarori da dama. To don haka ta ɓangaren iya saninsa ɓangarori ne guda huɗu. Akwai tafsiri na Alƙur'anin da wallahi babu wanda za a yi wa hanzari idan bai san tafsirin wannan ayar ba. Kun ji na farko, duk gama garintakarka, duk rashin sanin larabcinka, la yu'zar ahad, ba za a yi wa ɗaya uzuri ko hanzari idan ya jahilce shi ba. Akwai kuma tafsirin da Larabawa suna sani, saboda shi Alƙur'ani ba larabe ne, ana faɗi sukan iya fahimta. Akwai kuma tafsirin da malamai ne suke iya sani, saboda menene? Sun karantu, sun je makaranta. Saura na nawa kenan? Na ƙarshe ko? Akwai kuma duk malintarka, duk gwanewanka, duk yadda ka so, babu wanda ya san ma'anar wannan lafazin ko abin da aka faɗi sai Allah. Ma'ana kenan na ƙarshe, mimma sta'thara Allah ta'ala bi ilmihi, abin da Allah ya keɓantar wa kansa da sani. Duk yadda za ka je ka dawo, me ake nufi da alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, alif haka, hamim, kaf haya ayin sad da makamantansu, wannan alhuruful muqatta'a ba su da ma'ana ta kai tsaye. To amma me manufar zuwansu? Akwai manufa. Manufar shine an kawo su ne lil iqab wat tahaddi, dan a faɗakar da Larabawa, a farkar da su yadda kuke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙirƙiri Qur'ani, to kuma ga sunan Qur'ani fawatihus suwar, wasu daga ciki ana buɗe surorin da waɗannan jinsin ginin abubuwan da haruffa da kuke gina yaranku, to da su ma aka buɗe, an farkar da ku. Don haka to ku kawo in za ku iya, ka kuma ba su kawo ba. To waɗannan kaso huɗu na tafsiri, ‘yan uwa, kaga daga cikin waɗanda ake iya sani, akwai wanda kana faɗi balarabe zai san me kace saboda larabci ne. Akwai wanda malamai ne kaɗai suke sani idan sun samu ta'ahuli na sanin me ake nufi da wannan. Akwai kuma wanda ba za a taɓa kowa uzuri ba. Mu faɗe su a dunkule don ba shi ne muke yi ba. Ma'ana wanda ba za a taɓa kowa uzuri ba, a ce mutum bai san me ake nufi da qul huwallahu ahad ba. Wai kana musulmi ba ka san cewa Allah ɗaya ba ne? Ayoyin da suke magana akan aƙida dole ne ka san su. Bayani akan Allah ɗaya ne, dole ne ka san cewa dukkanin wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko kuma ɗayan alloli guda uku, dole ne ka maka masa kafara. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Dukkanin dole ka san wannan. Ina fata mun fahimta. Ba hanzari ba ne ka ce a kai baka sani ba. An gane da kyau? Ayoyin da suke magana akan tauhidi irin wannan janiban, to la yu'dhar ahad idan bai san su ba. Akwai kuma wanda sai malamai ne in sun yi karatu, akwai kuma wanda Larabawa suke sani, akwai kuma wanda Allah ne kaɗai yake sani. Ba babin tafsiri nake ba. Abinda nake so na ce, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne bayani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin kaso mai yawa a cikin tafsirin Alkur'ani, ya bar wasu domin a yi tadabburi, a yi tuntuntuni. An gane da kyau? Duk da cewa sanin gwargwadon abin da Annabi ya bayani wajen malamai na tafsiri muna da mahanga guda uku. Mahangar Ibnu Taimiyya, shi yana ganin yadda na kawo nassin ɗazu a cikin muqaddima, yajib an yu'lam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabi ma'anil Qur'an.
Ma'ana dole a san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa bayanin ma'anonin Alqur'ani, ya kawo waccan ayar wa anzalna ilayka dhikra, kamar yadda Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayanin abin da yake na lafazinsa kuma sun iya ya karantar da su, to haka ya musu bayanin abin da yake na ma'anoninsa. Ta yaya musu bayani? Da furucinsa, da aikinsa, da kuma taƙarir nasa, nau'ikan sunan nan guda uku. An gane da kyau? Dan wani zai ce ai ba mu ga tafsirin Annabi ba, suratul Baqara, suratul Nisa'i, suratul kaza, suratul kaza. Sai mu ce a'a, ai annabin ya fassara wannan ayoyin ne ga baki ɗaya da furucinsa da aikinsa da taƙarir nasa. To a nan magana Ibnu Taymiyya tana da fuska, an gane? Amma in ana nufin cewa Annabi ya fassara aya bayan aya, a Annabi bai yi wannan ba, ya dai fassara wasu kaso na ayoyi. Ra'ayin al-ustadu Dr. Muhammad Hussein al-Zahabi cikin at-Tafsir wal Mufassirun ya ce ya fassara da yawa daga ciki, ya bar saura domin ai tuntuntuni. Amma irin su al-Imam al-Khubi da Imam Suyuti da wasunsu, su kuma suke ganin a'a, Annabi kaɗan ya fassara, aka bar saura da mai maganinta. An gane da kyau? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk yadda dai aka je aka dawo, za mu ce e bai yi tafsirin Alkur'ani aya bayan aya ba, amma ya yi ma'anar a dunkule da aikinsa da furucinsa da kuma takrir nasa, ra'ayin Ibnu Taymiyya. Kuma shi ma akwai hikimar da ta saya wannan bayani, ba babu muke ba, in mun zo wani lokacin za mu bayani. Za dai mu ji cewa ashe akwai wasu ayoyin da an ba su gwargwadon yin iliminka, gwargwadon fahimtarka da Alƙur'ani, gwargwadon yadda ka zage wajen neman ilimin ƙur'anin, gwargwadon yadda ɗanɗanansa za ka ji zaƙi da garɗe da me ake cewa a cikin Alƙur'ani ɗin. Ina fata mun fahimta. Wallahi a duk lokacin da kake alaƙanta karatunka da neman ƙari kan nema, sai ka ji ashe kai baka san komai ba, ashe yanzu wasu ilimin mukan suke zuwan maka. Ina fata mun fahimta. Da za ku ɗan gwada wannan abu, ku ɗan nemi wasu ilimin da suke da alaƙa da ƙur'anin, za a sha mamaki ƙwarai da gaske. Amma sai dai kash, shaiɗan ya yi ruɗi akan kunnuwan wasu. Allah ya ganar da mu gabaki ɗaya. To don haka idan muka dawo bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da sunna, dangane da Alƙur'ani, muka ce ɓangarori ne guda nawa? Guda huɗu. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa kenan takan zo da bayanul mujmal. Me bayanul mujmal? Akwai abu wanda ake kiransa mujmal, ya zo a dunkule a cikin Alkur'ani ba a fayyace shi ba. An gane? Abinda dilalarsa lam tattadih dilalatuhu, ma'ana dilalarsa bata bayyana ba, haka aka faɗe shi a dunkule. Wa aqimus salata wa atuz zakata walillahi ala nasi hajjul baiti ko hajjul baiti. An gane? Amma ba a gaya mana yaya sallah take ba, ba a gaya mana yaya azumi yake ba. Na taɓa yin ƙalubale, zan kuma faɗi a yau. Na ce dukkanin wanda yake tunanin cewa wai shi ƙur'ani kaɗai, ƙur'ani kaɗai, don Allah ka zo ka gaya mana ina ne aka faɗi adadin raka'o'in sallar asuba biyu, sallar azahar huɗu, sallar la'asar huɗu, sallar magriba uku. In ka kawo, bari na yi maka dajiya, kada ka kawo min waccan cikin Isra'in, ina ganin ka. Kada ka kawo mana cewa wato Allahumma salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wai shine hujjar menene? Sai a ɗauko maka wata a yi ta baragada, a ɗauko wancan lafazin da kawai ya musu daɗi, sai a jona, sai a jona. Wannan ayar abin da take nuni, na'am, ta hakaito mana salloli guda biyar. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli. Liduluki shamsi, lokacin da me rana ta shiga ta karkata ko, ila ghasaqil layli, da lokacin da rana dab take da faɗuwa. An haɗa maka lokaci na menene? Lokacin sallar azahar, lokacin sallar la'asar. Liduluki shamsi ila ghasaqil layli. Ina asuba? Wa qur'an al-fajr.
Inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ma'ana qur'an al-fajr ita ce salatu subhi din ana. Duk da suna kafa hujja, amma da zaka ce waya fassara maka da qur'an al-fajr ana nufin ta, sai ya ce ra'ayinsa. To kai ra'ayinka dalili ne akan yafi ra'ayin wani? Ai ba daidai ba ne. To nan mun sallama an faɗi cewa ga sallolin biyar, zo ya kake sallah, gaya mana adadin raka'o'inta, gaya mana yaya ruku'inka yadda kake, me kake cewa a cikin ruku'i, wa ya ce ka yi a cikin ruku'i ka karanta kaza, wa ya ce ka karanta a wuri kaza, ka ba mu yadda kake sallah, kai mana sallar ka mu gani a ina ka samo ta. Ayyuhan ɗan katsuro. Babu inda za ka iya gano wai yadda aka yi kaifiyar sallah da kuma abin da ya shafi zakka da yadda aka yi bayaninta da bayani akan aikin haji. Wallahi al'azim, wallahi tallahi babu, kuma ba za su iya kawowa ba sai an je cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sannan ne za mu ga Annabi an cewa qimus sala, Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A aikin hajji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, ku zo ku karɓa ku koya daga gare ni. Wai meye matsalar ku da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi, ya tsago sunansa daga sunan Allah Maɗaukakin sarki. Wa damma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadul arshi Mahmud wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk soyayyan nan da Allah yake masa, amma ku ba kwa gani, kuna ganin a'a sai kun yi naku na daban, to ba za ku iya ba ƙwarai da gaske. Nau'in sharhin da sunna take wa Alƙur'ani na biyu, wannan ai mun ji ko, ma'ana tana yin tabyinul mujmal. Abu na biyu tana yin takhsisul am, ma'ana abu zai zamo gamamme, sunna ta zo ta yi takhsisin sa. Ma'ana mai takhsisi? Ta keɓance shi. Ai tunda Ƙur'ani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi aka yi wahayi. Misali, Allah yana cewa cikin Nisa, yusikumullahu fi auladikum, misalin da aka yi ta shan aka yi ta bayarwa a nan cewa aka yi yusikum, Allah ya nemi ku wasiya fi auladikum. Wannan kum kum a nan wa ake wa magana? Al'ummar Annabi ko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda za a ci gadonsu dukkaninsu sun shiga ciki. To gaya min, a aƙidar ku ta wannan sunna ba ku damu da ita ba, shin idan annabi daga cikin annabawa ya mutu, shin za a ci gadansa ko ba za a ci gadansa ba? Automatic za su ce za a ci gadansa, saboda Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. An gane? Mu kuma sai muka ce ai ba za a ci gadon annabi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cin gadon annabawa, abinda suka bari menene? Na baitul mali ne, abinda yake na akwai su ilimi suka bari. Al'ulama warathatul anbiya, ba a gadar mu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La nuras ma tarakna sadaka, abinda muka bari ya zama sadaka ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ce kwa e su ma ba a cin gadon su, wallahi tallahi ba ka da dalili sai a sunna. An gane da kyau? Suna nan birjik da yawa. Wannan bincike ne guda masana sun yi kuma suna ta bayani a kai. Misali na uku da sharhin Annabi yake dangane da ayoyin Alkur'ani, akwai abin da ake kira taqyidul mutlaq. Ma'ana al-mutlaq, idan za mu yi Hausan ba mu tafi terminology na kalmar ba, ma'ana mustalah ɗinta, kamar ka ce sakakken abu a sake shi. To Ƙur'ani yakan saki abu ba a yi taƙyidinsa ba, ba a ɗaure an ce ga abin da ake nufi ba. Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. Za mu gabo taranci a gurin mutanen nan. Ai ƙwarai da gaske Allah ya ce ɓarawo da ɓarauniya idan suka yi sata ku yanke hannayensu. Suka saci me? Kuma ina za a yanke? Ku gaya mana, muna jiran ku. Duk ƙalubale ne, muna jiran ku amsa mana. Shin da wanda ya zo ya saci wannan wayar kiman kuɗinta ga ta nan da yawa, daidai ne da wanda watakila zai saci biro ɗan ₦50 ko ₦100?
Dole ku ce eh. Idan wanda ya saci murfin biro ya sunansa? Wanda ya saci miliyan kai biliyan dubu so dubu ya sunansa? Wanda ya saci murfin biro, idan aka zo aka ce za a yanke masa hannu, to ba na amsa hannun ina, shin nan ko nan ko wannan ko wannan ko nan ko nan, duk suna da suna da suna. Me sunan wannan? Me sunan wannan manuniya da ake nufi? Ban ji ba. Sababa ko? Me ake kira da wannan? Alusta. Me binsan da khirsar? To a nan gurin an ce faqta'u sabbabahuma ko wustahuma ko makamancin haka, hannu aka ce ɗaya. Shin an ce tsintsiyar hannu? Ba a faɗa ba. An ce wannan gwiwar hannu? Ba a faɗa ba. An ce zuwa kafaɗa? Ba a faɗa ba. To ku a kan ku rigima za ku yi. Wane yana zuwa ya saci ɗan ƙaramin abu, kawai sai wancan ya gani, alƙalinku sai ya ce ku je ku yanke masa hannu. Kawai hauni ya ɗauka ya sabke masa kafaɗa a nan. Kai, wa ya ce kafaɗa? Ba ku ɗau aidiyahuma. To kaga ai gaɓotari ne wannan ko? Wani kuma idan ya zo sai ya yanke nan, wani idan ya zo sai ya yanke nan. To addinin tamoranci ne wannan, ba komai ba. Kowa zai yi abin da ya ga dama da hujjar ya kafa hujja a cikin Alƙur'ani. Dole ka san menene gwargwadon abin da aka sata zai cancanci ai wannan yankan, kuma ina za a yanke. An gane da kyau? Abin da bai kai rubu'u dinar ba, 1/4 dinare, ba a yanke hannu a kansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma inda za a yanke shine nan arrasq. Annabi ya bayyana haka a sunnarsa ingantacciya. An gane da kyau? To wannan ba ya fi sauƙi ba? Komai Annabi ya yi bayani dalla dalla, filla filla, wallahi ba abunsa bashi. Sai da ya ce na shaida, al'umma suka ce sun shaida, ce Allahumma fashhad. To yau ga wasu 'yan katsuro sun ce ba su yadda Annabi ya cika ba. Mu dai muna barranta da waɗannan matuƙar ba su tuba ba ƙwarai da gaske. Nau'i na gaba dangane da abin da sunna take yi na abin da ya shafi sharhi tsakanin taiwa Alƙur'ani sunna. Ai malam ka bari na sauka kawai, kana ta nuna mun lokaci lokaci, amma dai zan lura insha Allah. Ko mu bari a haka ɗin ma haɗu wata rana. Akwai tawdihul mushkil, akwai abin da ake kira da al-mushkil a cikin Alƙur'ani. Kakka ce mushkal ko a mushkil, mushkil abin da akwai ɗan rikitarwa wajen fahimtarsa, kuma dama Allah ya sanya haka ne domin a jarabci wasu. Wallazi anzala alaikal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, kenan ko ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. الشاهد cikin wannan ayat tana da faɗi, amma abinda muke cewa shine Allah maɗaukakin sarki dama ya sanya wasu lafuza domin su rikitar, don ai testing ɗin imanin masu rauni, don a ga waye zai yadda waye kuma ba zai yadda ba. Akwai mutashabi, akwai mutashabi na ma'ana, akwai kuma at-tashabuhul lafzi na lafazi. To ku gane, duk wani mutashabihi mai ɗan rikitarwa ko mai kamanceceniya a cikin Alƙur'ani ba na lafazi ba, in na ma'ana ne, ma min mutashabihin fil Qur'ani illa wa qad fussil. Babu wani mutashabihi na ma'ana face an fassala bayani, an wadda me ake nufi. An gane da kyau? To an kawo ya ɗan rikitar ne domin wasu a jarabci imaninsu, ga wasu kwa sun fada. An gane da kyau? Shi yasa za to shikenan, ga misali ɗaya akan irin wannan mutashabih ɗin. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki wannan nasara gaba ɗaya suka rubuta, kuma wannan mai aƙida wallahi ba zai iya ceto nasara da aƙida ƙur'aniyancin nan nasa haka ba. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Kalma Allah ce alqaha ila Maryama, aka jefa ta ga Nana Maryam. Kalma ta me? Kun fayakun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, da rai Daga gare shi. Sai Nasara suka ce, kaga ai rai daga Allah, ɗan Allah kenan. Zo ka ba shi amsa kai ɗan ƙur'aniyun kaji, ko kuma ɗan tatsina da ake faɗi. An gane? Ba za ka iya ba. Abin da ake nufi min da muke gani a cikin ƙur'anin da kuma cikin larabci takan zo da ma'anoni. To su jahilcinsu dama yasa aka sanya musu ake kiransu addallun, saboda me? Saboda ba su fahimci abin da suke kai na addini na daidai ba. Suka kafa hujja wai wa ruhun minu ana nufin daga rai daga Allah nasa ne. Sai mu ce min daga cikin ma'anarta akwai tab'idiyya wacce take nuna sashentakar abu. An gane? Zan iya cewa wato zan iya cewa ba ni ina da ɗa Haitham ba, zan ce Haitham minni, Haitham nawa ne, wani sashe ne na tsatso na jini na, sashentaka. Amma wani lokacin baya nufin min idan ta zo ka ɗauki wannan sashentaka ka sanya mata ita ce ta min, ka sai ita ce ma'anar sashentaka. Abinda ake nufi da min anan intihaul ghaya, ma'ana ƙarshen al'amarin. Me ƙarshen al'amarin samuwar Annabi Isa? Da saduwa namiji da mace ne ko kuma kun fa yakun ne? Me finalizing din issue din? Kun fa yakun. To shine min, ai min kun fa yakun. A cikin alƙur'anin ba mu je ko ina ba, an gane da kyau. Innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To daga cikin ma'anar kun fa min tana nufin intihaul ghaya, ƙarshen abun na samuwar Annabi Isa kun fayakun. To kaga sai suka ruɗe, kuma wannan ba zai karfafe ka ba sai ka nemo dakkan dalilai daga cikin sunoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma musu ya sa sun ki yadda da haka. Ina fatan fahimta. Yan uwa, a gurguje, wai tsakanin masu cewa su a raba sunna da Qur'ani da sahabban Annabi irin su Zaid ibn Thabit, irin su Ibn Abbasin, irin su Ubayyu, irin su Ibn Mas'udin, irin su da dama, dan Allah su wane ne suka fi kauri, suka fi kaifin haddan Qur'ani? Su fa a cikinsu ba su ne aka samu katabatul wahayi fa. Wahayin su suke rubutawa da yanayin saukarsa, da yaya ya saukar wa Annabi, me yasa ya sauka, duk sun killace sun sani. To da su da na yau, dan Allah wane zai fi sanin Qur'ani? Hankali ingantacce zai ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko a cikin sahabban ku sani fahimtar su da Qur'ani ba ɗaya take ba. Ma'ana wata aya za ta iya zuwa su rikice su kasa fahimtar ta ɗaiɗaikunsu, sai sun nemi Annabi ya musu bayani, ko kuma sun nemi ɗaiɗaikun ‘'yan uwansu sun yi bayani. Kai da sahabi waye yake gaba? To a nan gurin bari na baku misali ɗaya kaɗai. Da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan aya ‘'yan ‘yar an'ami ta sauka, kun san an'ami ta sauka ne lokaci guda ɗaya gaba ɗayanta, tana tare da rakiyar mala'iku kusan 40,000 suna mata bodyguard, ana ba ta kariya. To a cikin an'amin Allah ya ce alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, basu cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amnu, waɗannan su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Ashahid anan sai sahabbai suka ce ayyuna la yadhlimu nafsa, ta to mu kam wane ne kan baya zaluntar kansa? Ai kenan ba za mu shiga cikin wancan tagomashin da aka yi waɗanda ba sa wannan abun ba. Sai da Annabi ya musu bayani, ba irin zaluncin da kuke nufi ba, a'a, ba ku ji wancan abin da Luqman al-Hakim ya faɗa ba, inna shirka la zulmun. Waye musu bayani? Annabi ne. Ba su fahimta ba sai da ya yi musu me ake nufi da tawdihul mushkil ɗin nan. Sahabbai fa kenan. Ɗauki misali na biyu, Uthman ibn Maz'un da shi da ɗayan namanta, na ce muku abin a tsaitsaye na yi kawai na ɗanyi jotin ɗin abin da zan isar, abin afuwa. Uthman ibn Maz'un da shi da wani daga cikin sahabbai kawai sai suka zo suna cewa kai, alhamru halal, giya ba lafiya lau ta 'yan daura, lafiya lau ka sha giya matuƙar kai imani kai taƙawa. Haka suka je suna ba da fatawa a farkon lamari, kuma haka suke kafa hujja da waccan aya cikin suratu Ma'ida, laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilu salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu.
Haka suke kafa hujja. Ma'ana babu laifi dan ka ɗanɗani giya ka sha, matuƙar akwai imani akwai takawa, a dunkule kenan. Yaya hukuncin ka je kai kaza? Kuma wallahi ba haka aya take nufi ba. Kuma su har ga Allah ilimin su haka ya ba su, haka ya ba su, da ikhlasi suke yi, ba wasu da san zuciya ba. Har sai da abin ya zo wa wajen malamai masana ƙur'anin me ake nufi, aka ce ina ba haka ake nufi ba. Sababin saukar wannan ayar ya taimaka ya yaye musu wannan abin da ba su sani ba. Aka ce wannan ayar ai tana nufin lokacin da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. So Umar suka ce intahaina. Bayani ne lokacin da aka saukar da haramci na ƙarshe akan sha'anin giya, an gane? Akan an haramta ta har abada, ku daina sha, tunda an bi matakai uku a baya, to wannan aka hukunta na ƙarshe haramun ne. To sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya waɗanda kuma sun kasance suna sha gabanin a saukar da wannan ayar, sai wata ayar ta sauka, su ɗin ba laifi matuƙar sun yi imani da taƙawa. Ban sani ba ko kun fahimta. Su ɗin laisa alal ladina amanu, ai laisa alal ladina amanu in lokacin da suka sha wannan giya matuƙar sun yi imani da imaninsu kuma sun yi taƙawa, tunda ba a haramta ta a lokacin na bai ɗaya ba, babu laifi a kansu. Ka ɗauko wannan hukuncin da take ɓanci wasu ka sanya ta gamammiya, haka fa suke yi. Ba a fahimci mai ayar take nufi ba, sai a je a zartar da ita akan gamamman al'amari. To kaga sai da aka musu bayanin nan sai aka gane. Akwai misali na uku, la tahsabanna alladhina yafrahuna, amma dai bata mu je bayani na gaba. Nau'i na ƙarshe na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayaninta, wani lokacin babu ma hukuncin cikin Alƙur'ani, amma kuma menene zaka samu akwai wato abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ƙari, ya zo da abin da babu shi a cikin Alƙur'ani ɗin. Shi yasa ne mana matashiya, in dai mun yadda Muhammadun Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yadda falawa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimu, kuma mun yadda cewa wai tsaya dan Allah akwai wanda ya yadda da cewa Annabi duk abin da zai faɗa dangane da sha'anin wahayi ba nasa ba ne, na Allah ne. Kun yadda da haka? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Wannan aya take nuna mana an tsarkake harshen Annabi daga yin ƙarya wa Allah subhanahu wata'ala. To ya kuma gashi annabin ya ce ya zo da abu, an ce ya zo da abu kuma ba za ku yadda ba. Kaga ƙaryata Ƙur'ani ne da gayya. Ina fata mun fahimta. Saboda Ƙur'anin gashi su muke karantowa abinda suka ce gashi Annabi abin da ya zo. Kuma daga cikin tsarkake Annabi da aka yi, aka ce bai zo dukkaninsa wato a tsarkakake a ce wannan abu halal ne. Ina fata mun fahimta. Misali, bayan halatta mutum ya je ya auro yarinya kuma ya je ya haɗa ta da ammarta. An gane ammarta ko? Ma'ana amma ita ce ‘yar wan baba ko ƙanin baba, ‘yarsa a ce ka je ka auro ka haɗa ta da mai da wannan mata taka, ba a yi. Gaya min cikin hurrimat an faɗa ka, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. In ka je ƙarshe har inda Allah ya ce wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. To kaga dukkaninsu ba ambaci wannan hukuncin ba, kuma wallahi dukkanin wanda ya je auro ƙarya ne, zaman daduro ne. Ko kuma halatta ‘yar uwar mahaifiya haramun ne mutum ya haɗa ta da abin nan, an gane? Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haramta haka, ba ainihin kai ba nan ba. An san zebra aiko? Wato wannan jakin dawa, kaga shi halal ne a musulunci, amma jakin gida fa haramun ne. To wannan haramcin jakin gida a cikin Ƙur'ani muka samu? To shi a ra'ayin tatsiniyanci in ya ga wannan balangunsa zai yi, Ƙur'ani bai haramta masa ba. In kuma ka ce jaki halal ne, kawo mana ayar jaki na cewa a ci jaki halal ne a cikin Ƙur'ani, a ƙur'anance.
Wallahi ba zai iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ina ga a yaƙin Khaibar lokacin Allah madaukakin sarki aka saukar da haramcin wannan abin da ya shafi hukunci na haramcin yaƙi, abin da ya shafi me yake da suna jaki na gida da makamancan ire-iren waɗannan hukuncin. Kai a dunkule wani lokacin sunna takan zo ma akwai bayani na nasku, amma dai ba zan shiga wannan ɓangare ba, na takaita mu ne a wannan ɓangare uku kaɗai don mu sani sunna annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninta da Qur'ani, ko dai ta akkada ma'ana ta tabbatar da abin da ya zo cikin Qur'ani, ko ta yi sharhinsa. Wannan sharhin ɓangarori ne guda nawa? Guda huɗu ko biyar kamar yadda muka ji. Ko kuma na uku ta yi taudihul abin nan kai na ƙarshe menene muka ce ta yi ƙari akan abin da Ƙur'ani bai zo da shi ga baki ɗaya ba. To idan mun ji 'yar wannan matashiya a matsayin alaƙar Ƙur'ani da sunna, abin yana nan da yawa fa, kawai abin da ya zo kaina nake ɗan iya faɗa mana. A yau wanda zai zo ya ce ba shi da alaƙa tsakaninsa da sunna, shi abin da yake so zai yi ibada gwargwadon yadda ya fahimci Alƙur'ani. To duk mai irin wannan aƙida ga abin da yake tunani. Na farko, shi kansa ya zama annabin kansa da kansa, saboda yana ƙaryar wahayi. Tambayar da na a farko kenan ga amsarta. Dukkanin wanda yake cewa shi ƙur'ani kaɗai, to waye maka wahayi? In ka ce an maka wahayi, to kaga wannan fabu hitar ladhi, babu wanda yawa wani wahayi, wahayi an ɗauke shi, kuma babu maganar annabi, annabi ya ƙare daga lokacinsa, babu wani annabi bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu wani wahayi, babu wata ilhama, babu wata karama, babu wata menene da kaza, babu ko a tatsuniya, kai ko a tatsuniyoyin irin su, to shikenan dai. Amma dai ba za ka taɓa samun irin wannan wanda zai ce an masa wahayi ba. To sai mu zo na biyu, shin wa ya sanar da kai ƙur'anin nan da kake yi? Zai ce shi ƙur'anin nan wane ne ya sanar da shi, wane ne ya sanar da shi. In ya fara kama maka hanyar cewa an karantar da shi, to ya kaɗe, ya gama da kansa. Akwai abin da malaman mantiki suke cewa, ga ɗan uwa nan ɗan Azhar, za a koya maka usulobi na musu, jadal. Ai kun san musu ana yi da kyau, amma ba irin musu da hayaniya da yadda muke gani a social media ba. Kai musu da hujja, kai musu da dalili. Idan ka damƙi wuyan ƙarya ba za ta motsa ba wallahi. In sun isa kuma su motsa, ɗaya daga cikinsu ya amsa wannan tahaddin challenge ɗin, ba za su iya ba. Abu ne guda uku muka ce, shin ƙur'anin nan da kake ta ƙafafa da shi, don Allah waye maka wahayinsa? Na biyu, waye koyar da kai shi? Na uku, ya kake fahimtar ma'anoninsa a matsayinka kai na malam baƙi ɗan uwana mai harshen Hausa? Tun da shi da Larabci aka saukar. Duk amsar da ka ba mu a nan, yanka kanka kai da dalili. Ina fata mun fahimta. Ko sai na fasa muku bakin? In ya ce wahayi, ƙaryarsa ta bayyana. In ya ce babansa ne, to wannan an samu attasalsul kenan wa dauru, wani dalili ne na makura wuyan ƙarya. Ma'ana mutum ne ta ito mu je ƙarshen da zai tike a wajen wannan dakkan malaman guda 10 nan da a su ne ake tike magariyar ƙur'ani gaba ɗaya. Kana da Nafi'u, kana da Ibnu Kathir, kana da Abu Amr, kana da Ibnu Amir, kana da Asim, kana da Khalaf, kana Hamza, kana da Aliyu Kisa'i, kana da Abu Ja'far, kana da Yaqub, kana da Khalaful Ashir. Tilka asharatun. Idan kun isa ku zo mana da malaman nan naku, sai kaga inda gaske ne sun tike a ɗaya daga cikin. A'a, bari na fasa kwai. Wai ba warshi ce ake ta abin nan ɗinta ba? To warshu da muke karantawa, warshu asalinsa ɗan Misira ne. Daga baya ya tattaku zuwa garin Madina wajen Imamu Nafi Almadani ya koyi karatu. Saboda zuwan ɗalibai daga ɓangaren Magariba, ɓangaren Bilad na yamma Afirka, shi yasa suka je misali garin Maghrib, Maroko da irin su Jazair da kaza, suka haɗu da wannan malami na Imamu Nafi a garin Madina, suka koyi wannan ruwayar, suka dawo da sugurata da kuburata. Me sugura, me kubura? A Rahabulis? A'a, ai sai ka je makaranta ƙur'anin akwai sugura, akwai kubura. To wai wanne ne kai naka ƙur'anin?
Ƙur'ani ta hannun malamai ake saninsa, ta hannun waɗannan dakkan gare su ne ijma, kusan ba zan ce ijma'i ba, afwan, gare su ne ake shuhura da sanin dukkanin wanda ya samu ƙira'o'in Ƙur'ani tabbatattu a cikin dai tarihin musulunci. To za ka ga yana tikewa da ɗaya daga cikin waɗannan goman nan da na ambato. Wani zai ce, to ai ɗazu ka ce wanda ku kuke karantawa 60 ne. Abinda nake nufi da 60, Ƙur'ani ba izo 60 ba ne? Madalla. Izo 60 na Warshu, izo 60 na Ƙalun, izo 60 na Ahmadul Bazzi, izo 60 na Ƙumbul, izo 60 na Hafsu Duri, izo 60 na Susi, izo 60 na Hisham, izo 60 na Ibn Zakwan, izo 60 na Hafsu, izo 60 na Warshu, izo 60 na Khalaf, izo 60 na Khallad, izo 60 na wancan dai Hafsu Duri an Abi Amr, shine da Hafsu Duri an Ali al-Kisa'i, 60 ɗinsa biyu ce. Sannan izo 60 na Abul Harith je ka Durra, izo 60 na Ibn Wardan, izo 60 na Ibn Jammaz, izo 60 na Ishaq, izo 60 na Rauh ko Ruh, izo 60 na Idris, izo 60 na wa Idris. Wancan Yaqub yana da Idrisa da ainihin yana da Ruh da Ruwais, ma'ana 60-60 ko. Sannan na ƙarshe Khalaful Ashir yana da Idris da kuma ainihin wato Allahumma salli ala nabi, izu 60 guda 20 wa Ishaqa ma Idrisa an Khalafin tala. Alhamdulillah, ma'ana da Ishaq da Idris suka rawaita daga wajen Khalaful Ashir, kaga 20 sun fita ko? To dan Allah, shin zai yi daidai da wanda ya san waɗannan ruwayoyi guda 60, 60 so 20 da wanda ya takaitu so ɗaya? Kaga ba zai yi ba. Kuma dama fifikon a gurin Allah, gwargwadon karanta ƙur'aninka da aiki da shi, gwargwadon yadda za ce iqra wartaqi, ƙarshen matsayinka, ƙarshen ƙur'aninka a wajen Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan fa su ne waɗanda suke magabata na Alƙur'ani mai girma. Kuma in ka je kana magana ƙur'ani a duniyar musulunci, wallahi su ne daga kansu za ka dinga ganin isnadi ya fara ɗaukaka har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Shi kuma sanin ma'ana, yadda na ce wane ne za ka ce ai na iya larabci, za ka ce ai fahimta ce haka. To ɗayan biyu, ko dai ka ce na iya larabci, to koya kai kenan. Wa ya ce ka koya? Za ka ce ƙur'ani. To me yasa ya ce ka koyi wancan kuma baka koyi abin da Annabi ya zo da shi ba na Alƙur'anin? An gane da kyau? A'a, kawai da ra'ayina nake yi. To shikenan, za ka yi da ra'ayinka, shi ma wancan da zai ra'ayinsa. Ra'ayi guda biyu na Zaidu da Amru, a cikinku wane ne annabi? Wane ne ra'ayinsa tabbatacce? Kana kashi, kana fitsari, kana munshari, wane ne zai zama yake da tsarkaka? Kai ra'ayinka ba zai zamo dalili ba, wancan ma ra'ayinsa ba zai zamo dalili ba. In ka ce ra'ayinka ra'ayinka, ku a karan kanku 'yan ƙur'an, 'yan ban san faɗin sunan ko? To a faɗi? Su a karan kansu su nawa ne? In ra'ayi ra'ayi ne, dole ku yadda ko kun ƙi ko kun so, ku yadda da abu guda biyu. Ko dai ka yadda da ra'ayin kanka da ya saba wa malaminka, ko kuma ka san ba haka ba ne, ka yadda da ra'ayin malaminka saboda shi ya sa. To shi malamin wa ya sanar da shi wannan ra'ayin? A'a, baya kuskure, to annabi ne. Abin da muke so mu zo kenan, annabin ku daban, Qur'anin ku daban, musuluncin ku daban. Ina fata an fahimta. Don haka ƴan uwa, in za mu musulunci, mai musulunci da kyau, musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yadda aka saukar da Alƙur'ani, wannan shine abin da za mu samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqal alqur'ana adban wa salsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.